ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan wurin albarka, a wannan masallaci na Bakaratin 11 domin bauta Rufa cikin Abuja, babban birnin tarayya. Yau a 5 ga watan Safar shekara ta 1446, wanda aka yi daidai da 10 kenan ko ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Wannan darasin yau shine darasi na 41. Za mu tashi kuma akan fasali na 21 insha Allah. Na addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, na roƙon shi ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu. Al-Imam al-Qadi ya dubuta, na'am, shafi na 132, 132. Yace al-fasl al-hadi wal 20, fasali na 21, al-waqar wa samtu wa su'ada wal muru'a wa husn al-hadi. Ma'ana zai bayani akan nutsuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa samtu da kuma kawai ci da shiru, wa su'ada da kuma bin abubuwa a sannu a sannu, wal muru'atu da mutunci, wa husnul hadi da kuma kyakkyawan wato ainihin shari'a, kyakkyawan sira da tarihi. Shine za mu ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gajeren fasali. Wa amma waqaruhu sallallahu alaihi wasallama samtuhu, amma nutsuwarsa sallallahu alaihi wasallam, samtuhu da kuma irin kawai da yake da shi yin shiru, wa su'adatuhu da kuma yin abubuwa a sannu sannu, wa muru'atuhu da kuma muru'a mutunci kenan, husnu hadihi da kuma kyakkyawan tarihinsa da shari'arsa. To akwai hadisi akan haka. Hadisi kuma shine فحدثنا أبو علي بن الجياني الحافظ إجابة وآردت بكتابه قال حدثنا أبو العباس الدلائي أخبرنا أبو ذر الهروي أخبرنا أبو عبد الله الوراق حدثنا اللؤلؤي حدثنا أبو داود حدثنا عبد الرحمن بن سلام أو بن سلام حدثنا الحجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي زناد عن عمر بن عبد العزيز بن وهيب يقول سمعت خارجة بن زيد، نادي خارجة بن زيد يقول yana cewa kana النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance auqaran nas, shi da mafi nutsuwan mutane fi majalisi a wajen zamansa. Don yana zaune a majalisinsa to duk wani mutum da yake da nutsuwa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi nutsuwa in ya zauna a majalisin. Nutsuwa yake yi, nutsuwa ta musamman wanda ya cancanta a buga misali da ita kuma a yi koyi da ita. Shi ne auqaran nas, afal shi ne mafi nutsuwar dukkanin mutane fi majalisi in ka same shi a majalisin sa yana zaune yana ba da ilimi yana karantar da sahabban sallallahu alaihi wasallam. La yakadu yukhriju shay'an min atrafihi, abu ne mai wahala ka zama ya fitar da wani abu daga cikin gaɓoɓin. Ma'ana yana zaune ya kame hannayensa da ƙafafunsa da za ka ya fito da hannunsa ko ƙafarsa ko kuma a yana wasa da hannunsa ko yatsu ko na abu makamancin haka. Ana zama yake na nutsuwa da waƙar da kuma wasu ainihin samt. Shi sa shi a Kharija bin Zaid ke cewa kana auqaran nas, shi ne ya kasance mafi nutsuwan mutane sallallahu alaihi wasallam fi majalisi a majalisi da yana zaune, la yakadu yukhruju shay'an min atrafihi, abu ne mai wahala ya fitar da wani abu na gaɓoɓinsa daga jikinsa, ballantana ma ya wasa da hannunsa ko kafa ko wani abu makamancin sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana gwada alwaqar kenan nutsuwa. Warawa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ma ya rawaito كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المجلس، don Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya zo na a majalisi ittaba bi yadayhi, Sai yayi ihtiba'i da hannayen, shine kaman ya dan harɗe kafafunsa sai ya sa hannayensa haka ko yanda kamar yanda irin zaman da ake yi ihtiba ko ihtiba shine mutum ya zauna ya haɗe cinyoyinsa ya matsa da cikinsa da ƙaurinsa sai ya sa wato ainihin a hannayensa haka ihtiba. Wasu malamai suna ganin makaruhi ne, amma dai hadisin da yake makaruhi ne bai tabbata. Malamai da yawa sun rawaita shi, daga ciki akwai malamai guda huɗu: Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi, Imam Malik da Imam Abu Hanifa sun rawaita hadisi. Haka yawanci malaman hadisi, amma Tirmidhi ya hassana shi. Saboda haka malamai su ganin wanda suke ganin ma makaruhi ne suna hana shi ne lokacin da ake fitowar juma'a, domin mutum irin wannan zaman to yana kusa da yayi bacci, in yayi bacci kuma zai rasa falala na hutuba ɗin. Saboda haka mafi yawanci yake cewa manzon Allah ta idza jalasa fil majlis ittaba bi sai intiba'i da hannaye. Wa kadhalika kana aktharu julusihi muhtadiyan, nan mafi yawancin zaman sa ya kasance intiba'i yake yi. Mun gane zaman intiba'i ai ko? Ko malam ko za ku gwada mana intiba? Yawwa, aha, intiba ne. To haka mutum ya haɗe abin da ɗinsa kuma sai ya tafi, shine intiba. Kaga a nitse kenan, ba wani ma gaba da mutum zai fitar balantana da abin. Sai ka mafi yawanci zaman sama haka yake. Kaga wannan yana ƙara ture wancan hadisi da yake cewa makaruhi ne zaman. Kuma wannan hadisi shi ma Abu Dawud ya fitar da shi, kuma Albani ya ma ya inganta shi. Na'am. Ai a wannan an hana. In hannu biyu ne ba damuwa. Ba damuwa, amma mutum ya yi da hannun hagu shi ne abin da aka hana. Amma mutum ya yi da hannun dama ko da hannu biyu suna ta babu laifi. Amma da hannun hagu mutum ya da haka ko ya shi ko yana ci abinci ya sa hagu, da duka wannan shi ma malamai sun hana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka yake mafi yawancin zaman sa yana yin wannan intibai din. Wa an Jabir bin Sumra, hadisi daga Jabir bin Sumra aw Samura, annahu tarabba'a, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tarabbu'i in ya zauna. Tarabbu'i ma akwai alamar nutsuwa. An san tarabbu'i zaman harɗe, da Hausa ana kiran abin da zaman harɗe ko malam shi da ƙara gwada mana tarabbu'i. Eh, da ƙara gwada mana, aha, tarabbu'i ke. Wani lokaci yana yin tarabbu'i sallallahu alaihi, shine zaman harɗe da Hausa. Wa rubbama jalasa al-qurfusa, wani lokaci ma yakan zauna ma zama na qurfusa, shine dai intiba da muka faɗa da su. Da qurfusa da intiba abu ɗaya ne. To yana irin wanda zama sai shi Jabir ya faɗe shi da qurfusa, shi kuma Abu Sa'id ya faɗe shi da intiba. Duka wannan zaman yana yi kuma yana yin tarabbu'i. Duka wannan zama ne wanda yake nuna mutum ya samu zama wanda yake ya samu nutsuwa, zai yi wahala kuma ya wasa da gobe da yana mutum sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai yi sallah ma a zaune ana so yi tarabbu'i ya kamata yi ko mutum zai hukuncin sa kamar rashin lafiya ba zai yi tsayuwa ba ko yana da larura a zaune zai sallah, ana so yi tarabbu'i ya kamata yi, sai ya ruku a tarabbu'i, in ya zo yin sujjada kuma sai ya gyara ya sujjada in zai, in ba zai iya ba kuma ya yi ruku'u sujjada kuma in zai ya tafi ruku'un yin ƙasa ko kamar yadda malamai suke faɗa. Wa huwa fi hadisi Qaila, kuma wannan bayanin na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tarabbu'i yana zama kurkusa akwai shi a hadisin Qaila. Wa kana kasira sukut, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan yin shiru, yawan shiru alama ce ta nutsuwa ko kasira sukut. La yatakallamu fi ghairi haja, baya magana in ba buƙata. Ba buƙata zai yi, akwai buƙata kuma zai magana, ko ya magana ya gaya musu an saukar da Qur'ani, ko kuma ya karanta da su wajen ko ai wani bako ya faɗi wani abu, ko wani zai tambaya, ko su zo neman sulhu, to duka wannan ilimin da sabai su dinga haddace sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so mutum kada ya zama yana magana sai akwai buƙatar yin magana, domin mutum baya nadamun yin shiru, ba taɓa nadamun yin shiru ba ko ma inna bintu ala sukuti marra, shi ne wani mutum ya hikima, to ban taɓa nadama ba akan me yasa ne shiru, amma wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara, amma na yi nadama akan yin magana sau da yawa, me yasa kake shiru? Amma zai ba Allah ka yi nadama me yasa kai shiru, sai ka ji ka ce alhamdulillah kuma yi magana da shiru. Yuqridu amman takallama bi ghayri damirin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kauda kai daga wanda ya magana daga jikin mara daɗi. Wani zai magana da jikin babu ladabi, manzo Allah sai kauda kai ko ma da jikin in dai ba wani abu ne na haramun kuma aka yi, wannan kuma sai ya gyara sallallahu alaihi wasallam. Wa kana dhahikuhu tabassuman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance dariyarsa wato an yi murmushi ne, murmushi shine dariyarsa. Ma'ana bai fi a lissafa ba da aka manzon Allah ya yi dariya har an ga hukokinsa, haƙoransa, haƙoƙi sun fito babu yawa. Kaɗan ne sai ka ji sahabbai suna faɗa Manzo Allah sallallahu alaihi yayi dariya har sai da aka ga fikokin sa. To wannan babu yawa, za ka ji ruwayoyin kaɗan ne, amma yawanci an yi abin da ya kamata a yi dariya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. Shine wa kana dahiku tabassuman, ya kasance dariyarsa sallallahu alaihi wasallam kawai fara'a ne. Domin yawan dariya kuma yana daga cikin abin da ke taɓa muru a mutum ko mutum ya zama yana da yawan dariya sosai, to yana taɓa muru a kamar yawan magana kuma shi ma haka. Wa kalamu faslan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da yakan rarrabin zance ne filla filla filla, kowa zai fahimce shi, shine faslan. La fadilan, ba wai magana ne kawai wanda kawai za a sake shi haka a ta yin sa haka, wala taqsira, kuma baya zance wanda yake takaitacce ta yadda zai yanke jumla ko ya yanke kamla wata kalma wani ya kasa fahimta. A zai magana faslan, mutum mai ƙwaƙwalwa zai saurin fahimta, wanda ma yake da ƙarancin fahimta zai fahimta. Haka yake maganarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana dhahiku ashabihi indahu at-tabassum, sahabban su ma sun kasance dariya da suke a wajen su shine da mushi, ma'ana ba sa kyakyacewa da dariya. Ba sai haram ba ne mutum da kashe dariya ko eh, amma dai ba sa yin wannan dariya saboda kyautata ladabi da kuma girmamawa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tawqiran lahu, saboda girmamawa a gare shi, wa ibtida'an bihi, da kuma koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka kuma su majalisin su yana nesa da abin dariya ba, in dai ba wani ne kuma ya zo ya ba da dariya ba ko wani zai abin dariya kuma suka ga sahabbai suna yin dariya saboda an yi abin da za a ba da dariya. Saboda haka kuma sahabbai suna koyi da shi sallallahu alaihi wasallama, tabassumi suke shi ne murmushi, tawqiran lahu, saboda wato ainihin girmama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ibtida'an bihi, da kuma koyi mun dariya in yi yawa yana da cikin da ke cikin ruwa. Shi yasa ko a sallah aka ce mutum ya dariya daga kan sallar ta ba ko in mutum ya dariya sallar ta ba, amma murmushi baya ɓata sallah inda ba ya fito da sauti ko na makamancin. Majlisuhu, da duka wannan suna gwada nutsuwa da kuma asamtu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Majlisuhu, wajen zamansa, majlisul ilmi, wajen zama ne na haƙuri, haƙuri ne a wajen ake karantarwa, haƙuri wa haya da kunya, wa khairin da alkhairi, wa amanatin da kuma amana. Haka majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majalisi ne na haƙuri, da muke da yawa larabawan ƙauye an hana a kira sunan shi, a ce ya Muhammad, an hana, an saukar da aya ko sai dai a ce ya Rasulullah ko da amma suka zo da kawai sun kira sunan shi ya Muhammad ya kaza, amma sai ya haƙuri. In sahabbai za su tafi musu ma sai ana ai ba su sani ba. Kaga lokacin da wa'incan suka zo Laraba ƙauye suna yana ya shiga gida ya gama karantarwa ya shiga gida zai huta, su kiran shi daga bayan gidan, ya Muhammad ukhruj ilaina, fito muna da tambaya, da ƙarfi suna magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba, sai Allah ya saka da aya ta innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wasu kiran da a bayan gida suna ɗaga sautin nan lokacin su ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruj ilayhim lakana khayran lahum. Da sun yi haƙuri sai ka fito da ake musu alkhairi, amma sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Shi sa ma aka amma sura da sautin hujurat. Saboda haka manzo Allah sai kuma majalisin hilm, haƙuri, haƙuri na cewa matuƙa fa. Wani ya zo ya yi bawali a cikin masallaci ko wani sahabi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a taɓa shi. Ya bawali ko ya zo ya ce a wurin sai manzo Allah ya zo don annabi ya addu'a, ya Rasulullah, Allah ya ba mu aljanna ni da kai kawai. Eh, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Kaga wannan tsohon shi ne da magana. Allah ka ji kaina da ni da annabi Muhammad kawai, kada ka ji kan wani bayan mu. Sauran mutane inda manzo Allah sai ya ai laqad tahajjarta wasi'an, ai ka taƙaice wani abu mai faɗi, rahmar Allah ta mana yawa, tana da faɗi ai. To da yayi kamar magana ko bata kwanta mishi ba, sai ya shiga masallaci yana so yana neman wajen kama ruwa, mai ya tambaya shi ne ba a kama ruwa a masallaci, shiga masallaci ya fara fitsari. To sahabbai suka kan shi, wanda sai manzo Allah ya ce ba ku fitsari fitsari ku gama fitsari, in ya gama ku samu katon da za ku fara sai ya tafi da fitsari da suke wajen ya tambaye. Manzo Allah sai ya kira wajen ya ai ba a masallaci shi ba a yin najasa, kawai zikiri ne da sallah da karatun alƙur'ani. To har a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba su kuma ya raba su sahabbai. Kaga wannan duka haƙuri ne. Saboda ka majalisin ne na al-ilm, haƙuri, wa haya'in da kuma kunya, domin sahabbai ba sa iya ɗaga ido su kalle shi ba, sai dai su kasa da kansu saboda kunya. Wa khairin da kuma alkhairi, domin ana bayanin Qur'ani da kuma bayanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sulhu ga mutane wanda suka samu hukuma, Ana zuwa ayi tambaya na addini, manzo Allah sallallahu alaihi bayani wa amanati da kuma amana sallallahu alaihi wasallam. Haka majalisin ke. La turfa'u fihi al-aswat, ba a daga sauti a ciki. A majalisin manzo ba a daga sauti, ana magana ne a cikin nutsuwa, domin daga sauti ma yana daga cikin rashin nutsuwa, mutum ya yi magana da ƙarfi, inda an kara al-aswati da sautin hamir ko mafi kin sauti da mutane ba su shi ne sautin alhamir da ke ko shi ne ke da sauti mara daɗi. To sai aka ce Luqman da ya zo, Allah yana faɗan yadda Luqman yake wa ɗansa a tarbiyya, yana cewa wala menene wala ce a ne ke kuma kar ka ɗaga sautin ka, eh, yake kuma inna ankara al-aswati da sautin hamir. Saboda haka ba a ɗaga sauti a wato ainihin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bal ma an saukar da aya da manzon Allah da uwa ake masa da Allah ya saukar da aya kada a ringa daga sauti. La tarfa'u aswatakum ko fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bil qawli. Saboda haka a hankali ake masa magana a cikin nutsuwa sallallahu alaihi wasallam. Wala tu'manu fihi al-hurum, sannan ba a wato ainihin keta abin da yake na alfarman mutane a wajen, ko a faɗi abu mummuna da ya shafi alfarman mutane ba a faɗa. Idza takallama, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, adraka julasa'uhu, sahabban su ne su kasa da kansu, ka annama ala ru'usihim tsaye, sai ka ce tsuntsaye aka daura a kan zuwa suka motsa tsuntsayen za su tashi. Manzo Allah sallallahu yana magana, yana ga musu, yana ga musu karatu, yana ga musu ilimi, yana karanta musu Qur'ani, sai su kasa da kansu, ba ka iya haɗa ido da shi, ba za su ɗago kansu, yana ta musu bayani suna saurara. Kaman ka ce tsuntsaye aka ɗaura a kan, ana cewa tsuntsaye in suka motsa za su tashi, saboda yadda suke nutsuwa ba sa mutu sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sifatihi, yana daga cikin sifarsa makaranta a baya, yaqtu takaffu'an sallallahu alaihi, yana tafiya wato ainihin tafiya ɗaya ya fuskanci inda ya sa gaba, shi ne takaffu'an. Wa yamshi haunan, yana tafiya a cikin nutsuwa, haunan ke a cikin nutsuwa. Dama Allah ce ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, bayan Allah sun masu tafiya a nutse a bayan kasa. To manzo Allah sallallahu alaihi shine babban bawan Allah, a wajen shi aka samu wannan kamfani shine wa yamshi haunan ka annama yanhaqu min sababin, sai ka ce yana saukowa ne daga wani guri mai tudu. Idan mutum yana saukowa daga guri mai tudu, ai yana tafiya ne a hankali don kada ya faɗi. To manzo Allah shi ma yana tafiya ne tafiya ta nutsuwa, kamar tafiyar mutumin da yake gangarwa daga wuri na gangare da yake tsoron kada ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana baya tafiya da sauri da gaggawa, baya tafiya kuma da za a ce tafiya ta tafiya kama sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan yana gwada alwaqar, nutsuwa, nutsuwa ke. Wa fil hadith al-akhar, a wani hadisin daban, idza masha masha mujtami'an, yana tafiya yana tafiya da ƙarfi gaba ɗaya da ƙarfi. Yu'rafu fi mishyati, ana gane shi ma da tafiya, tafiya za a ce manzo Allah ne yake zuwa sallallahu alaihi wasallam. Annahu ghayru gharibin wala wakilin, tafiyarsa ba tafiya ce mai san sauri ba, wala wakilin kuma ba wato ainihin tafiya ce mai kasala ba, a gairu gadirin wala kasala, ba kasala ba, ba kuma sauri da za a ce wannan tafiyan babu nutsuwa ce, ma'ana tafiya matsakaiciya wanda mutum an gan shi an san yana tafiya kuma namiji ne shi, sannan kuma ba wai yana tafiya na kasala ba, haka yake tafiya sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abdullah bin Mas'ud, sahabi ana Abdullah bin Mas'ud yake cewa inna ahsana al-hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakika mafi kyawun shari'a shine shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai gaba ɗaya ma kawai ma ma'ana duk wannan lissafin da muke muna lissafa ne, amma a duk komai a tsari na rayuwa, tsari na addini, a tsari na zamantakewa, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi karantarwa. Shi sa yana daga cikin nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci mutum ko ya ringa jin akwai wani tsari da yake tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kudurci wannan a ransa, to yana daga cikin abin da ke warware kalmar la ilaha illallah, da cikin abin da ke fitar mutum daga cikin da'irar musulunci. Dole musulmi ya kudurce ya imani cewa babu tsarin da yake tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ma ya tsinci kansa a wani tsari da ake rayuwa wanda ba wannan tsarin ba ne, to ya ringa ji a ransa larura ne yasa yake, amma da zai samu dama zai ci gaba da rayuwa a wancan tsari. Saboda kuskure ne mutum sai a yi demokaradiyya ita ce mafi adalci, kullum ya faɗa da kalmar mummuna ya faɗa da haka, bai kamata mutum ya faɗa. To saboda haka sai ce wa khairal hadi, ya ce inna ahsanal hadi, hakika mafi kyawun shari'a shine hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana babu wanda ya taɓa zuwa da shari'a, annabawan da suka zo da shari'a a baya Dukkan su an sauka musu da wahayi, sun zo da shari'a, amma mafi kyawun shari'a a cikin wannan shari'ar da aka zo da shi shine na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir bin Abdullah, hadisi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, shi da mahaifinsa dukkanin sahabbai ne. Kana fi kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tartibin jerantawa, au tartibin ko kuma dai sakakken zance mai daɗi wanda aka jera shi mai tsari. Haka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Bukhari ya fitar a cikin kitabul ilmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana yana ƙara maimaitawa sau uku domin a riƙe da karatu. In ya faɗa ta ne ta ne kuma a ƙara duk da zancensa kuma zance ne wanda yake tartil, jerarren zance ne wanda yake tsararre, an rattala shi, ba zance ba ne mai harɗewa ko zance mai sauri ko kuma zance ne wanda kuma jinkirinsa ya yi yawa ta yadda mutum zai kosa, sallallahu alaihi wasallam. Qala ibn Abi Hala, Ibn Abi Hala yake cewa kana sukutuhu sallallahu alaihi wasallama ala arba'in, yake shirun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kan abubuwa guda uku. Shirun da yake alal ilmi, shiru yake akan tsananin haƙuri, wal hadari da kuma kaffa kaffa, wal taqdiri da girmamawa, da tafakkur da kuma tunani. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shiru, an yi ya shiru, to shiru ne wanda yake cike da haƙuri, wanda yake cike da kaffa kaffa, ba a so a yi magana, ana so sai akwai buƙata a yi magana. Da taqdir da kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girmama kai, da tafakkur da kuma tunani akan abin da yake zai amfani al'umma, da kuma tunani akan abin da yake zai zama wato ainihin ilimi ne ko kuma amfani ga al'umma sallallahu alaihi wasallam. Ba haka yake in ya shiru, ba wai zai shiru ba ne kuma ya zama babu wani abu da ba a shiru kama ga yanda yake sallallahu alaihi wasallam. Ka kenan kamtu din shi ma shi ne mafi kyawun shiru ke. Qalat Aisha, na Aisha Allah kara mata da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuhaddithu hadithan, yakan yi magana, yakan yi zance, law addahu al'ad, da mai lissafawa zai lissafa, a hasawu da ya lissafa magana. Ma'ana yana yin filla filla filla, da za ka ƙirga jumlolin sai ka iya ƙirga su a cikin bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana yin su kaulin ne faslin wanda kowa zai fahimta, kuma babu gaggawa a ciki, babu harɗewa a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, zala sallallahu ya kasance daga cikin ɗabi'unsa, daga cikin tarihinsa da za a yi koyi da shi, yuhibbu tayyiba, yana son turare, yana son turare. War ra'iha at-tayyiba ko war ra'iha al-hasana, da kuma kanshi mai kyau. Duk wani kanshi mai kyau manzo Allah sallallahu alaihi yana son, kuma yana son turare sosai, matuƙar son turare. Wa yasta'miluhu ma kaseeran, kuma yana amfani da su da yawa, turare da kuma duk wani abu mai kanshi mai kyau manzo Allah yana amfani da shi da yawa. Shi ta yake yawan asuwaki saboda a samu kanshi. Wa yahuddu alaihima, ya kasance ma yana taƙaitarwa akan turare da kuma kanshi mai. Ma'ana idan mutum ya zama baya sa turare, baya gyara jikin shi, yana shiga cikin mutane a cikin masallaci a duwani ko a bi abu wanda yake mara daɗi, to kamar ya bar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin addinin musulunci addinin tsafta ne. Bal ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin favorite abin da yake so turare, wanda za mu ga cikin hadisi. Saboda haka baya rabuwa da turare sallallahu alaihi wasallam. Baya san tafarnuwa saboda tafarnuwa warin ta baya ko su albasa ko duk wani abu wanda yake mara daɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya san sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, yana cewa a hadisin Bukhari Muslim kenan, hubbiba ilayya min dunyakum, an soyar da ni, an sanya mun so daga cikin duniyar ku, annisa mataye, wa tsibu da turare. A cikin duniya wannan abun aka soyar da ni. Amma wa ju'ilat qurratu aini fi salat, an sanya abin da yake kwantar min da hankali yake samun nutsuwa shine sallah. Abin da yake bani nutsuwa da kwanciyar hankali in aka in wani abu ya dame ni ko ɓacin rai ko aka yi wani abin da bai kamata ba, ga abin da yake bani nutsuwa ne samu kwanciyar hankali shine sallah. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sallah, duk wanda sallah ce take bashi nutsuwa da kwanciyar hankali, to kaga wannan mutum ne na daban. Bisa zaka ji ko zuwa kake ce arifna biha ya Bilal, ko mu hutar da mu da sallah, ma'ana ka kira sallah mu fara sallah sai mu manta da duk hayaniyar da duniya, sai mu samu daɗin mu na jaci da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kuma haka al'amari yake, duk wanda yake tara hankalinsa a cikin sallah, yake hararo ma'anonin da yake faɗa na karatun Qur'ani, Tasbihin da yake subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, da kabbarbarin da yake yi, kuma yana addu'a, yana istighfari a cikin sallah, to haka zai samu daɗin sallah. Zai ringa jin daɗi, baya so ma ya bar sallah. Sawa'un qiyamul layli ne ko nafilfili ne ko sallolin farilla. In dai mutum yana yin su a cikin nutsuwa, yana yin su yana tara hankalinsa, yana ƙoƙarin hararo ma'anonin abin da yake faɗa, yana hararo girman Allah subhanahu wataala, to abin da zai samu kenan, sakamakon da zai samu shine zai dinga samun nutsuwa a cikin sallah fiye da duk inda yake samun nutsuwa. Mutum ya samu haka kuma to sallar ta zama mai ruhi, za ta zama tana da amfani, za ta ba shi kuma nutsuwa, za ta zama masa kuma haske ranar lahira. Wa min muru'atihi, yana daga cikin muru'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutuncin da sanin ya kamata sa, nahyuhu, kasancewar sa ya hana anil nafsi fi ta'am, kada a busa abinci ko kada a zo da abinci sai a ringa busa a ciki, wa sharabi ko abinci, domin zai kyamatar da wani bari ɗin ko. Wal amru bil akli mimma yali, da kuma umarni da in mutum zai ci abinci ya ci abin da ke gaban, musamman in yana ci da mutanen gida. Wal amru bis siwak, hakan yana daga cikin muru'an sa umarni da aswaki, saboda aswaki in kai zaka samu lada, sannan in ka zo cikin mutane ba za ka wulaƙanta ba, wani in ya ji bakin ka yana wari kaga darajar ta ragu a wajen shi, to ba za ka ji wannan. Kaga wannan manzala ta ya umarce ka da abin da zai kare maka mutunci. Wa inqa'ul baraji, da kuma tsaftace tsakanin yatsu, shine baraji, tsakanin yatsu nan gurare shine baraji ko. Eh, wani lokaci wasu za su ci abinci su manta ba su wanke hannu, to an yi umarni a tsaftace. War rawaji, da kuma rawaji irin nan gurare nan, kamar nan su ne rawaji. In mutum ya haka, in da wani abu ya makale a ciki, to in mutum ya haka zai iya wanke su ko. To manzala ta ya umarni a tsaftace. Wa isti'malu khisal fitra, da kuma umarni da amfani da ɗabi'u na alfitra, su ne abubuwa da aka lissafa kamar guda 10 sauran makamanta da shi. An faɗi biyu daga ciki, shine wanke tsakanin farce da asuwaki, an faɗi asuwaki, sannan an faɗi wato ainihin a kamar aske gashin hammata da gashin gaba da yin aski ɗin da yanke farce da sauran su ne misalin fitra kamar yadda ya faɗi idan na hammata. Na'am. To wannan duka abin da alƙadi Iyad ya kawo a cikin babin nan yana gwada irin yanayin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin nutsuwarsa da kuma irin yadda yake da kyakkyawar shari'a da tsayar da shi wanda aka bi za a samu sauƙi. Tunda muna da sauran lokaci sun shiga babu da ke biye. الفصل الثاني والعشرون، فصل 22، الزهد في الدنيا، gudun duniya a duniya, irin gudun duniya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Ana gane gudun duniya ne ga mutumin da yake da duniya, wanda ba shi da duniya kamar ma ya ce na gudun duniya, ai kawai ana jin shi. Eh, duniyar dama ba ta zo, amma wanda duniyar ta zo mishi kuma aka samu ba ta canja shi ba, bai daina wasa da sallarsa ba, bai daina kula da addinin sa, baya wulaƙanta mutane, yana kula da maƙotansa, yana kula da iyalinsa yadda ya kamata, tare da akwai abin duniya a hannun shi, wannan shine mai gudu. Ba wai gudu an nufi sai ya ringa zama da datti da kazanta ba, wannan kazanta ko shi ba gudu. A musulunci ba ya encourage din kazanta a kowane irin yanayi, babu wannan. Gudu ba wai shine kazanta ba. A zuhudu shine mutum ya zama mai ƙoƙarin kiyaye haram da halal, ko da ko ya tsinci kansa a wani mai girman matsayi da daraja, wannan bai ruɗe shi ba, yana kula da haram da halal kada ya faɗa, yana kula da haƙƙin al'umma, yana kula da haƙƙin iyalansa da Allah ya ɗora masa. Wannan shine zuhudu. Yawwa, kai yawwa, shine tsoron Allah, shine zuhudu. Yace wa amma zuhudu fi duniya, amma gudun duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqad taqaddama min al-akhbari, ya gabata hadisi a baya, asna hadhihi sira, cikin wannan bayanan da muke ta yi, ma yafi abin da ma ya isa, don yayi ta bayanin irin gudun duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hasbuka, ya ishe ka, min taqallulihi minha, yanda manzon Allah sallallahu alaihi yake karanta amfani da duniya, wa iradi, da kuma yanda yake kauda kai an zaharatiha, daga wato ainihin furannin duniya, daga dukkan wani abu na kawa na duniya, manzo Allah sai ya kawar da kai sallallahu alaihi wasallam. Wa qad siqat ilayhi, alhalin kuma an koro mishi duniyar gabaki ɗayan ta biya zafi da gabaki ɗayan sa, amma duk da haka sai ke gudu yana gudu. Wa taradafat alayhi futuha, buɗe buɗen duniya din ta jeru zuwa gare shi, ma'ana a zamanin sa an yi ta buɗe garuruwa da aka ta samun ganiman arziki, dukiyoyi, miliyoyin gwalagwalai ana ta kawo masa, amma bai damu ba, ila an tufi har yau, ma'ana har yau dukiya tana ta karuwa a cikin musulunci saɓanin farkon musulunci, amma wannan bai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza yanayin rayuwarsa ba, ya koma rayuwa wataƙila irin su Annabi Suleiman misali da suka rayu da dukiya da sarauta, a'a, ya ci gaba da rayuwarsa, yau akwai gobe babu, sallallahu alaihi wasallam. Yace ya tsaya yana ta wannan gudun duniya, Ila an tuwfi, har ya rasu sallallahu alaihi wasallam, wa dir'uhu marhuna, alhalin sulkinsa na yaƙi yana can an ba da shi jingina inda Yahudi, a wani bai Yahudi, fi nafaqati iyali, saboda ya samu kuɗin da zai sa iyalin sa abinci, sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yadda duniyar ta zo masa, amma kuma ya kauce masa, ya zama cewa har ma ya kai jinginar sulkinsa na yaƙi wajen bai Yahudi a kan a bashi aron kuɗi ko kayan abinci, in ya samu kuma zai mayar, har ya rasu bai karɓo, sai bayan ya rasu aka kai wannan kuɗin aka karɓi wannan sulki, sallallahu alaihi wasallam. Wani abin da ake cewa jingina kenan ko shine rahan. Wa huwa yad'u, kuma yana addu'a, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan, ya Allah ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanya su zama qut, abin da za su ci ne kawai, ma'ana ya zama ba wani abin da za su tara abin duniya ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine tsananin buri. Yanzu waye yanzu zai addu'a dinga cewa Allah ka dinga bani kuɗi kaɗan? Ai abu ne mai wahala, kowa da yawa yake, har mantawa ma ake a ce mai albarka, mantawa ma ake a ce mai halal. Ko ga da su kuɗin da su ne kuɗin da su gogo, haka za ka ji sun yana. Kun ga dai annabi inda yake addu'a Allah ka sanya arzikin iyalan annabi Muhammad su zama kotan, abu ne wanda yake dai na abinci kawai, sallallahu alaihi wasallam. In aka kalli Ahlul Bait dukan su ba wani wanda ya tara abin duniya. Wa ya tara abin duniya? Abbas bin Abdul Muttalib ne, ko kuma Hamza, ko kuma wato ainihin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kowa ya san shi baya cikin masu dukiya, yana cikin masu mabukata har ya rasu, radiyallahu ta'ala. Ko suna da Fatima ko iyalan shi mata duka, babu wani wanda bai bar musu gado ba. Kuma dama annaba ba sa barin gado, duk abin da suka bari kamar sadaka, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya rayu. حدثنا سفيان بن الأس والحسين بن محمد بن هاتف والقاضي أبو عبد الله التميمي قالوا حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي حدثنا بن سفيان حدثنا أبو الحسين مسلم بن الحجاج مسلم مسلم كده حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت تكتوى ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi ba talatata ayyamin tiba'an, kwanaki 3 a jere, min khubzin, da gurasa, hatta maza li sabili, har koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ce jera kwanaki 3 a jere yana ƙoshi, manzon Allah bai taɓa haka, bai taɓa, sallallahu alaihi wasallam. Ku ji fa manzon Allah fa jama'a, manzon Allah. Kaga mu ina mutum zai iya wata 3 ma yana ƙoshi, bai damu ba. Kuma in aka samu aka shi bai samu abinci ran zai ku dawo mutane yau ban ci abinci yadda kan ya shekara da ci abinci. To kaji na ce take da ma shari'a sallallahu talatata ayyamin tiba'a, kwanaki 3 a jere ba ta taɓa wannan ba. Ne mun kumjin wai da gura sa gurasa ya ci hatta mazaliki har koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abinci ba ya cikin bajetin shi, idan an samu shi ke, in ba samu kuma a hakura. Haka ya rayu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra, wata riwayar daban, min kulli sha'irin, bai taɓa ƙoshi. Ma'ana wannan riwayar da ta da mun karanta yanzu ba tana cikin tare da Muslim. Ba sai ce bai taɓa ƙoshi min kulli sha'irin, daga gurasa ta alkama, yawmain, kwanaki biyu, mutawaliyai ne a jere. Kaga ta ce kwana 3, wannan kwana 2 ma a jere. Ta ce walau sha'a, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so, la atahu Allah, da wallahi Allah ya bashi ma la yaqtur bi bali, dukiyar da dan adam ma ba zai iya riya ta ba da ya so, saboda yawa. Amma ina bai so haka din. Kuma an taɓa zuwa aka ce masa ya zaɓi wato ainihin ga dutse a narkas ya zama gaba ɗayan shi gwalagwalai, ya ce a'a, ya fi so ya rayu yau akwai abinci gobe babu, haka yake so rayu, sallallahu alaihi wasallam. Fi riwayatin ukhra, wata riwayar daban, ma shabi'a alu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su koshi ba, min khubzi burrin, daga wato ainihin a gurasan alkama, hatta laqiya Allah azza wa jalla, har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Iyalan gidan don an yi abincin rabawa ake a raba duk masu buƙata, wanda ya samu ya ce shi ke, wanda bai abin da ba kuma shi ke. A wani hadisi na rikita ana yin wata wata 2 ma ba a kunna wuta ba, sai dai a cikin su dabino da sauran fruit. Zai zo nan gaba hadisi. To ku duba irin zuhud, wannan shine zuhud kenan. Shi yana da dama ya samu abin duniya kuma bai samu ko wannan shi yana da dama ya samu abin duniya amma ya ki, ya rinka kaucewa. Ai mun karanta a karatun mu na wancan mako Ko mako 2 da suka wuce an ce mishi ya zaɓa ko dai ya zama annabi bawa ko kuma ya zama annabi basaraki. Ya ce a'a, shi ya zaɓi ya zama annabi bawa sallallahu alaihi wasallam. Da an ce mishi a miƙa mishi ƙaton dutse, kuma a ce dutsen zuban nan wanda ya fi shi haka ma ya zama duka gwalagwalai, sai dai ya ringa ɗauka yana amfani da shi. A bar shi dai rayuwarsa ta zama ƙofa ɗin ta zama kafafa, yau akwai gobe babu, sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat Aisha radhiyallahu anha, ana Aisha Allah ya kala wa mata yarda take cewa ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dinaran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu bai bar dinari ko ɗaya ba nashi na gado, wala dirhaman ko dirhami, wala shatan ko akuya ko tunkiya, wala ba'iran bai bar raƙumi ko alfadari bai bar ko ɗaya ba, bai bar wato ainihin ko wani abu abin da ya bari sallallahu alaihi wasallam. Allah hadisi Bukhari da Muslim. Babu dama wani hadisi kuma annaba ba a gadon duk abin da muka bari ne sadaka ne sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisi Amr bin al-Harith, cikin hadisin Amr dan Harith yake cewa ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu bai bar komai ba illa silahahu, sai makamin, wa baghlatahu, da kuma mai alfadarin sa da yake hawa ita ce kasuwa idan, wa ardan, da kuma wata gona ja'alaha sadaqa, kafin ya rasu da ya bayar da ita sadaka. Wannan shi ne abin da yake sake ne yan shi'a da suke sharri suke kala su bin Abubakar sharri ko ya hana na faɗi magadin ta, kawai dai su alsira zalunta sayyidina Abubakar sai an je lahira Allah zai saka. Wani gadon ne ya hana ta? Makamin ne takobin kenan da kuma tare alfadarin guda biyu su ne a gadon da aka hana ta kenan, ko kuma gonan da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye ya bayar da ita sadaka fi sabilillah. Saboda kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu da za a ce har ma wai sayyidina Abubakar ya hana iyalan sa yi wannan gadon. Allah ya kiyaye. Wannan sharri ne, masu baki kazami ne suke faɗa wannan magana saboda su ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kai kuma mun ga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya rayu a duniya bai ɗauke ta da wani muhimmanci ba. Abin da ya ɗauka da muhimmanci shine ibada kuma da'awa da kuma a tsaya a bauta wa Allah, a kaɗaita shi da bauta, ya isar da Qur'ani ne, ya isar da abin da yake sunnar sa, shine abin da ya ɗauka da muhimmanci sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin ya rasu sai da ya isar da baki ɗaya duk abin da aka saka masa ya isa. Har yake cewa Allahumma hal ballag, ya yake cewa jama'a ranan a hajjin bankwana, yanzu na isar muku, na isar, ya ka isar ya kuma sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar. Manzon Allah ke kafin shekara kuma ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, na Aisha take cewa Allah ya kara mata yarda, wa laqad mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ya rasu, wa ma fi baiti shay'un ya'kuluhu dhu kabid, a cikin ɗaki na domin a ɗakin biyar, a cikin ɗaki na lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu babu abin da ya bari wanda wani mutum mai hanta zai iya ci wai dan adam, illa shatar sha'ir, sai rabin mudin alkama, shine shatar sha'ir, rabin alkama na rabin mudin alkama, fi rattin li, a cikin wani dan wardrobe ɗina haka wajen ajiye abu dan kuzani. A wani hadisi na nashi da ta sai cin shi ta daɗe tana cin shi, Allah ya sa mishi albarka. Sun daɗe suna ɗauka suna dafawa suna ci, ita ta ga ana ci ana dafawa, da ta bari da kila har ta gama rayuwar sai ta ce kai bari in auna wannan abun da yawan da ta auna shi sai kare. Haka ta faɗawa ƙarashin hadisin, ƙarashin wannan hadisin. Wani abu ne da aka bari sai ta sana ana ta ɗiba ana ta ɗiba ana ɗiba, sai ta ce bari in auna in ga yawan shi. Eh, ɗabi'un ɗan adam sai suka faɗo wanda sai ta auna sai kuma ya ƙare. Shikenan. To saboda haka kenan ba abin da ya bari sai wannan. In abinci ne bai bar komai sai rabin kwano, to rabin kwano ne shine za a raba gado misali sallallahu alaihi wasallam. Wa qala li, wata rana take cewa na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, yake ce mata hadisin Tirmidhi, inni urida alayya, an bijiro mu, hakika an bijiro mu, an yuj'ala li bathahu Makka zahaban, akan ya mun filayen Makkan nan, wuraren Makkan nan gaba ɗaya mai mun da su zama zinari, za a zinari gaba ɗaya su zama biliyoyin dinari. Fa qultu, sai nace la a ya rabbi, ya Ubangiji na, abin da nake so a ju'u yawman, wata ran na ji yunwa, wa ashba yawman, wata ran kuma na koshi, haka ne ba na so a tara mun dukiya, kullum ina cikin koshi, kullum ina cikin daula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne asalin zuhudu, asalin me zuhudu. To yanzu ko malami ne aka samu shi kyautar kuɗi miliyan 1, ɗalibai bai karɓa ba, ɗalibai bai kuma sun daina zuwa karɓa. Sai ai malam mugu ne, an kawo kuɗi na ya ƙi karɓa.
Mun san da karɓa ya raba mana misali. Ka gani wasu ɗaliban masu daina, wasu kuma kowa zai su rage saboda yadda ake zuke son kuɗi. Fa amma al-yawm allazi aju'u fihi, ya ce amma ranar da zan ji yunwa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa atadarra'u ilayka, sai in kaskantar da kai zuwa gare ka ya Allah, wa ad'uka, da ringa roƙon a wannan ibada ce. Wa amma al-yawm alladhi ashba'u fihi, ranar da kuma da zan ji na koshi, fa ahmaduka, sai in gode maka, wa usni alayka, ne yabe ka ya Allah, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ko hadisin Tirmidhi ne, amma dai Albani ya rawana shi a cikin da yake jami, amma dai ma'anarsa tana da kyau, ko kuma akwai ingantattun hadisi da suke ɗauke da ma'anar wannan hadisi. Ranar da ya ji yunwa ya kaskantar da kai da Allah, ya yi addu'a ya amfani da wannan damar. Ranar da kuma yake ya koshi, sai ya gode wa Allah, Allah shi ne ba shi abin da yake ci, sannan kuma ya yi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duka wannan ana koya mana yadda ake rayuwa da tarbiyya ko Allah ya yi mutum ba shi abinci sai ya hakura ya ta addu'a, kuma ya ga ba shi da yadda zai ta addu'a, ya hakura ya koma ga Allah. Ran da kuma Allah ya ba shi ya koshi kuma ya gode masa, ya ba masu buƙata, ya gode masa da baki, ya gode masa aikata, shine ya ba masu buƙata. Kenan wannan sai shi kura rashe in mutum ya waye gari wata ran ba shi da abinci, wannan hadisi sai kura rashe shi. In dai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a zauna a gidan shi ba a ci abinci ba, to kaga ai al'amarin babba ne. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin daban, anna Jibril nazala alaihi, malaika Jibril ya sauko wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu, ya ce da shi, inna Allah ta'ala yuqi'uka salam, Allah subhanahu ta'ala yana gaishe ka, Allah yana gaishe ka, ma'ana yuqi'uka salam, yana gaishe ka, yana karanta maka sallah. Wa yaqulu laka, yana ce maka, atuhibbu an aj'ala hadhihi jibali zahaban? To ga hadisin da kana so a sanya waɗannan duwatsun da suke kewaye da Makka gaba ɗayan ko Madina su zama dukkanin su zahaban dinari, duwatsun gaba ɗayan su ba. Wa takunu ma aka haifu ma kuma su kasance a tare da kai duk inda kake so yayi ka ɗiba kai buƙata. Da manzon Allah ya ce eh, da shi ke kuma wannan ba zai taɓa imani da komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa atraqa sa'atan, sai ya shiru wani ɗan lokaci, ya kasa da kansa ya shiru bai ba da amsa. ثم قال, sannan sai daga baya ya ce, ya Jibril, ya kai malaika Jibril, inna duniya, ita duniya fa, daru man la dara lahu, gidan wanda ba shi da gida ne, wa malu man la mala lahu, dukiya wanda ba shi da dukiya ne, kada ya kuma uha man la aqla lahu, wanda ba shi da hankali wanda zai tara abin duniya. Ma'ana abin duniya ba shi yake nuna mutum yana da matsayi ko daraja ko falala ba, abin duniya ba komai ba ne. Fa qala lahu Jibril, malaika Jibril da ya ji wannan amsa sai ya ce da shi, tabbataka Allah ya Muhammad bil qawli thabit, ya manzon Allah, Allah ya tabbatar da kai da zance tabbatacce, shine zancen la ilaha illallah, Allah ya tabbatar da kai. Malaka ne ya yi masa addu'a da ya ji wannan tabbatar da ke da wannan. Gane ko kuma wannan asasin Imam Al-Albani ya rawaita shi a cikin da yake zani, amma dai kun ga dai ma'ana sai ne ga hadisi inga ta su ke ɗauke da wannan ma'ana da ke sun nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya guji abin duniya, mun karanta kuma da sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisai sun isa su rarrashi mutum yana cikin kunci ko yana cikin babu, daga fiyayyen halitta ma ga yadda ya rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ne ba ka buɗe mutane duniya, shekarun baya ba haka ba, ko mutanen da suka rayu shekara 70 baya ko 80 za su ba su labarin yadda rayuwa take yanzu.
Ko 50 ma.
To ka ji ba, ko shekara 50 ba, ko shekara yanzu ne aka buɗe duniya. Za ka ji ana faɗa iyayen da kakanni mu, ai da ba abu kira ba, babu, ba kowa ne yake da kuɗin da yake da riga ba, babu ma kamfanonin ma ina suke, sai dai abin da aka saka da hannu shi za a saka. Ka gani? To yanzu ne aka buɗe mana duniya. Da manzo Allah sun ce ba wai talauci ne ke jin tsoro ba, a'a, a buɗe musu duniya sai su rinka rige rige a cikin su halakar da su kamar su halakar da wanda suka gabata. Kaga yanzu duniya an buɗe mana ita, yanzu ana ci gasan sayan motoci, ana gasan gidaje, ana gasan kaske, ana gasan wayoyi, komai latest ko haka. Mutum ka ga wayar lafiya ta kalau, amma sai ya sake bayar da ita a babu latest ta miliyan 1.500,000 ko miliyan 1.700,000. Haka motoci duk latest, komai latest. To kaga wannan gasa ne ke har umara ma mai da ita haka ko gasa, sai da ake mun je VIP za mu sai mu sallah ta kwana 3 kwana 5. To duka wannan shine gasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gyara mana hali. Saboda haka sai malaka Jibril sai masa addu'a. Wa na shi radiyallahu anha qalat in kunna ali Muhammadin, in bi ma'ana innahu, Wallahi yadda al'amari yake, mun kasance mu iyalan gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun kasance la namkutu shahara, wallahi tarar wannan lamu lamu ƙasar na rantsuwa ne, muna zama wata ɗaya ma nastauqir naran, ba tare da mun hura wuta ba, ma'ana hura wutar da za a dafa abinci. Kamar an tambaye ta aka ce me kuke ci? Kuke in huwa illa tamr wal ma, dabino ne sai ruwa shi muke. Kaga ba maganar kunna wuta dabino ko a kawo ne a wanke a ci sai a sha ruwa, sai a yi wata a haka. Kaga mu yanzu a wajen ma ai kaga yanzu al'adar mu kaga dabino ai ba abinci ba ne, su Laraba al'adar su dabino abinci, yasa a zaka da kai a cikin dabino ko. Amma mu al'adar mu yanzu ku ci ka ba mutum ne da safe da rana ga kawai da dare wani da wajen ka ya ce wannan zai kashe ne misali. Da amma kaga su abinci ne a wajen su, amma ko su da ma da abincin a ce ka cin abu ɗaya wata ɗaya, kuma dabinon ba wai mutum zai tsammanin wai tara shi ake, a'a za a ci ne abin da ya sawwaka. Wani kila wani ya samu uku, wani ya samu ƙwaya biyar haka sai a sha ruwa. Take sai a zauna wata ɗaya ba a kunna wuta ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Bukhari da Muslim, shahararren hadisi ne wanda yake ma dama ya shahara. Wata guda ba a kunna wuta ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ce Allah ya ba ki rayuwa yau akwai abinci gobe kuma babu. Allah ya ba shi rayuwa yau akwai shi gobe kuma kada akwai. Sallallahu alaihi wasallam kuma ta wuce rayuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shi ke gwada mana asalin zuhudu da kuma zuhudu na hakika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ya kamata mu koyi da shi. Ba wai zuhudu shi ne mutum ya zauna da kazanta ba ko kuma ya zauna baya, a'a zuhudu shi ne mutum ya zama ya kula da addinin sa, ya ji tsoron Allah, ya zama duniyar ta zo masa amma ba ta roƙe shi ba, to wannan shi ne zuhudu. Na ga da lokacin da kira sallah yayi, abin da muka faɗa daidai Allah ya dama cikin ladan gaba ɗaya, wannan da kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ne to Allah ka yafe mana, Allah ka amsa da dukkan addu'o'in mu, bukatun mu wanda muke kira da wannan kuma sai Allah ka biya mana. Allah mu da muke kula nan da masu sauraron mu gaba ɗaya, sai dukkan bukatun mu alkhairi Allah ka biya mana, Allah ka biya mana bukatun mu alkhairi, Allah ka zorar da mu lafiya, Allah ka zo su zuwa ga da sunayen ka tsarkaka, Allah ka zo su zuwa ga sunayen ka wanda ke maɗaukaka, Allah ka zorar da mu lafiya a wannan kasa. Allah ka wadatar da mu da abinci, Allah ka fitar da mu a cikin wannan tsada na abinci, Allah ka fitar da mu da Allah wahala na rayuwa, Allah ka fitar da mu da Allah ka damar da aminci a gidajen mu, ka damar da aminci a hanyoyin mu, ka damar da aminci a gidajen mu, Allah ka shiri zuriyoyin mu, Allah ka shiri zuriyoyin mu gaba ɗaya kuma ta yi da iyalan da baki, Allah ka sanya albarka a cikin dukkan al'amuran mu, Allah ka sanya albarka a cikin dukkan al'amuran mu, Allah ka sanya fi alkhairi la mu ran da za mu haɗu da Allah ka sanya zama lafiya, Allah ka sanya da imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.
Sauran hoto malam. Eh, ko? Ya fi son wanda aka yi wai yau.